Sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya ta yi barazanar tsunduma yajin aiki idan har ba a biya ta haƙoƙinta na sama da naira biliyan 100 da take bi ba. An naɗa tsoffin shugabannin ƙasashen Habasha da Kenya da kuma Najeriya don jagorantar sulhunta rikicin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakanan za ku ji cewar Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yara 76,000 ke mutuwa a Turai duk shekara sakamakon cutuka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta yi barazanar tsunduma yajin aiki nan da mako guda idan har hukumar da ke kula da harkokin jigila da sarrafa man fetur ta ƙasar bata biya mambobinta haƙoƙinsu na sama da naira biliyan 100 ba, abinda ake ganin ka iya janyo ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗi na ƙungiyar ta IPMAN, ya mana ƙarin haske a kai.
To wannan abu dai ya fi shekara 2 da wani abu, kusan 3 ma muna ta kikikaka da NMDPRA ɗin nan batun biyan mu kuɗin nan. Tun lokacin da aka dakatar da biyan kuɗin dakon man fetur idan ka ɗauko zuwa arewacin Najeriya. So tun kafin wannan ma muke ta neman cewa su biya mu kuɗin dakonmu da muka yi, ya gagara. To in sun tashi biyan sai ga an ɗan tsakuri ɗan abin da bai ta hakara ya karya ba an ba da. Idan misali kana bin miliyan 10 ne, sai a ɗauki 100,000 ko 150 a baka. Ko muna ganin ga hakkinmu, mun yi dakon nan mun gama, an yi komai, an ma wuce da labarin shekara da shekaru. To amma a tattara kuɗin a ba mu shine ya zo zamanto ya gagara. To sanadiyar haka shine su depot chairman ɗin da ake da su suka zauna, saboda su sun fi kowa kusa da masu gidajen mayuka, wanda kuma in har gaskiya ba a biya musu bukatun sun ba, to komai zai iya kasancewa kamar yadda suka faɗa ɗin.
Alhaji Yahaya Musa Mai Kifi, sakataren kuɗi na ƙungiyar IPMAN kenan. To hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC a Najeriya ta sanar da tattara alƙaluman mutuwar mutane aƙalla 80 da cutar lasa ta kashe cikin mako guda tsakanin jihohi 11 da ke faɗin ƙasar. A cewar hukumar, adadin na mutane 80 na daga cikin mutane 413 da aka tabbatar da sun harbu da ita wannan cuta. A ƙasashe daban-daban, idan mutum suka kamu da lalurar ji ko gani ko kuma karaya, abu na farko da suke yi shine ganin likita domin samar musu da lafiya. Sai dai a tarayyar Najeriya, ɗabi'ar fakewa da rashin lafiya domin rungumar barace-barace na neman zaman ruwan dare gama duniya a sassan ƙasar, la'akari da yadda wasu suka mayar da ita hanyar samun kuɗaɗe, kamar yadda za a ji a rahoton Ahmad Alhassan da ya aiko mana daga Yola.
A gaban kasuwan zamani na Jimeta na tare da Malam Abubakar Musa, matashi mai mata da 'ya'ya uku, yana gudanar da bara, duk da cewa kafin samun larura a kafarsa shi manomi ne.
Gaskiya mai gida, yanzu bana da sana'ar yi.
A kowane rana in ka fita bara kana samun nawa?
Eh to, bayan da ba a samu.
Kuma hakan yana isa ana gudanar da rayuwa?
Eh, za a iya ci a ɗan sha.
Sai dai mafiya yawan masu bara suna fakewa ne da laruri, amma a zahiri kuɗi suke nema, kamar yadda Audu Ali Shehu, ɗan kasuwa a Jalingon jihar Taraba, ya tabbatar.
Ina zaune wani rana wani dattijo ya same ni da takarda, ya ce mun an rubuta mishi magunguna zai je. Sai na ce to ka zauna nan, akwai pharmacy a kusa da shagona. Na tura yaron da yake zama da ni, na ce je shago ya tambaya nawa ne maganin. Kafin a ja dawo, mutumin nawa ba zai fitsari, tashin da ya fitsari kawai ya gudu abin shi.
Hatta ga ma'aikatan jinya irin su Alhaji Adamu Ayuba sun sha kai ɗauki ga irin masu wannan larura, amma daga ƙarshe sai dai a ba su da ladan niyya.
Akwai wasu da dama waɗanda muka ɗauko muke son mu ba su magani. In suka zo daga farko, in suka ga lalle za su warke, to sai su guje. Akwai lokacin da wata take da makoko da muka kawo su nan Federal Medical Center na Yola, wanda yake cikin hospital yanzu, ana musu tiyata kyauta. Matan nan ta fita kamar wasa ta gudu, ta karɓi katin da shi take zuwa take nuna mutane akan cewa za a mata aiki ba ta da kuɗi.
Yayin da tattalin arzikin ƙasa ke ƙara taɓarɓarewa, dole a ci gaba da samun masu cire rigar nema suna maye gurbinta da na bara, tunda sun gano duk tsanani ba a rasa masu zuciyar taimakawa mabukata. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To har yanzu dai daga Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 38 a yankin karamar hukumar Kagarko da ke jihar Kaduna, ciki har da wakilin Fulani na Jala, baya ga dabbobi da suka sace. Wani shugaban al'umma a yankin ya tabbatarwa jaridar Daily Trust cewar maharan sun je garin ne ɗauke da muggan makamai a cikin daren Lahadi.
Ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su shiga tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS, amma a ƙarƙashin inuwar ta ƙungiyarsu wato AES. Ministocin harkokin wajen ƙasashen uku ne dai da ke ƙarƙashin mulkin soja suka sanar da hakan a ƙarshen taron da suka gudanar a birnin Bamako na ƙasar Mali a ranakun 22 da kuma 23 ga wannan watan. To sai dai bisa ga dukkan alamu ECOWAS na son tattaunawa da ƙasashen ne a matsayin ɗaiɗaiku, ba wai a matsayin ƙungiya ba. An fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dattawan Chadi a yau, bayan wato wanda shine mataki na ƙarshe na mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya bayan mutuwan tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno a watan Afrilun shekarar 2021. 'Yan takara 124 ne ke fafatawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyu 16, makonni kaɗan bayan gudanar da na 'yan majalisar dokoki a ƙasar a watan Mayun shekarar da ta gabata ne dai Muhammad Idris Deby Itno da ya gaji mahaifinsa ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, wanda 'yan adawa suka ƙaurace masa, inda ya kasance wato inda zai kwashe tsawon shekaru 5 a kan karagar mulki. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mai gabatar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC Karim Khan ya isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a daidai lokacin da rikici ke ƙara ta'azzara a gabashin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a makonnin baya-bayan nan ta ƙwace wasu manyan biranen ƙasar guda biyu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, lamarin da ya baiwa ƙungiyar ta 'yan tawaye damar zama a yankin tun bayan da ta sake ɗaukar makamai a ƙarshen shekarar 2021. A yayin da ya isa Kinshasa, babban birnin ƙasar, Khan ya shaidawa manema labarai cewa suna cikin matuƙar damuwa da abubuwan da ke faruwa a Congo a baya-bayan nan. Khan ya kara da cewa ya zama wajibi waɗanda ke yaƙi da juna su bi dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa domin kulawa da haƙoƙin mata da ƙananan yara da kuma kaucewa kisan gilla. Sannan ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce ƙungiyar ta M23 na samun goyon bayan sojojin Rwanda ne kusan 4,000 a ɗauki ba daɗin da suke yi da sojojin ƙasar ta Congo. Tun bayan sake ɓullar ƙungiyar ta M23, faɗa tsakaninta da sojojin Congo ya haifar da matsalar jin ƙai a yankin da ke fama da rikici tsawon shekaru 30.
Ƙungiyoyin ci gaban ƙasashen shiyar gabashi da kuma na kudancin Afirka sun naɗa tsoffin shugabannin ƙasashen Habasha da Kenya da kuma Najeriya don jagorantar sulhunta rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congon. A cikin wata sanarwa da suka fitar, sun ce sun amince da naɗa tsohon shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da tsohon firaministan Habasha Hailemariam da kuma tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo don jagorantar tattaunawar. To a wani labarin kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi dakarun rundunar RSF na Sudan da kai hari a wani ƙauye da ke tsakiyar ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 26. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a yau, ta ce an kai harin ne akan fararen hula a ranar 10 ga watan Janairun da ya gabata a ƙauyen Taiba da ke jihar Aljazira, inda rikici tsakanin dakarun sojin ƙasar da kuma na RSF ya tsananta a 'yan makonnin da suka gabata. Hukumar yaƙi da ta'addanci ta ƙasar Morocco ta sanar da daƙile hare-haren da wasu mutane 12 'yan ƙungiyar IS suka shirya kaiwa wasu sassan ƙasar a ranar Litinin. Farmakin na ƙara jaddada barazanar da ke kunno kai daga mayaƙan jihadi a yankin Sahel, yayin da ƙungiyar IS da Al-Qaida ke faɗaɗa ayyukansu a ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
An kama mutane 12n da ake zargi ne a garuruwa guda tara, wanda kuma suna karɓar umarni ne daga shugaban IS na Libya, kamar yadda shugaban hukumar binciken shari'a na ƙasar Maroko, Habib Sharkawi, ya shaida wa manema labarai. Har kawo yanzu hukumomin ƙasar ba su yi cikakken bayani ba game da dalilan shirya kai har-haren, amma sun fitar da hotuna da bidiyon da ke nuna jami'an tsaro na kai farmaki a sassan ƙasar. Makaman da aka gano sun hada da kayan da ake hada bama-bamai da tukwanen gas da kuma wuƙaƙe da kuma bindigogin hannu. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ci gaba da bazuwa a yankin Sahel Tare da yin amfani da rashin zaman lafiya da ƙasashe da suka hada da Mali, Burkina Faso da Nijar tun bayan da sojojin Faransa suka fara janyewa tun kusan shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar IS mai yaƙi a yankin Sahel ta ƙaddamar da munanan hare-hare tare da ƙwace hanyoyin safarar samun kuɗi masu tarin yawa. Masu bincike sun tabbatar da mutane 12 da aka kama masu shekaru 18 ne zuwa 40.
To an gaida Aisha Shehu Kabara. Kadda ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce matsaloli masu alaƙa da tarnaƙi a lokacin haihuwa da kuma yaɗuwar ƙwayoyin cututtuka na haddasa asarar rayukan ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 kusan 76,000 duk shekara a nahiyar Turai da ƙasashen tsakiyar Asiya, lamarin da ke matsayin babban koma baya ga tsarin lafiyar nahiyoyin biyu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Alƙalman da hukumar WHO a nahiyar ta Turai ta fitar ya nuna yadda ƙananan yara 75,647 suka mata gabanin kaiwa shekaru 5 a duniya cikin 2022. Rahoton da hukumar ta fitar a yau Talata ya nuna cewa matsalolin da ke kan gaba wajen kisan yaran gabanin kaiwa shekaru 5 sun ƙunshi haifarsu gabanin cikar wa'adin haihuwa da aka fi sani da bakwaini, ko kuma ƙarancin iskar oxygen da ke shafar kwakwalwar jariran gabanin haihuwa, kana cutukan zuciya, sai kuma rashin wadatacciyar iska a cikin ciki. Sauran cutukan, a cewar WHO, sun ƙunshi ƙwayoyin cutar jini da kan shafi yaran da ba su kai kwanaki 90 da haihuwa ba. WHO ta ce duk da yadda nahiyar ta Turai ta yi suna wajen ƙwararru da wadatattun kayayyakin aiki a ɓangaren na lafiya, amma tana ganin koma baya a ɓangaren, musamman ganin yadda ƙananan yaran da ke mutuwa daga tarin cutuka. A cewar WHO, abin takaici ne game da yadda ƙananan yaran ke mutuwa daga cutukan da za a iya magance su.
Makomar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta sake shiga halin rashin tabbas bayan da Isra'ila ta jinkirta sakin Falasɗinawa aƙalla 600 da take riƙe da su, abin da ya sa ita ma Hamas jinkirta sakin ragowar Yahudawan da ta yi garkuwa da su. Sabuwar takaddamar daina zuwa ne a yayin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ta zangon farko ke shirin karewa nan da 'yan kwanaki. Dr. Hakim Garba Funtuwa masanin siyasar yankin Gabas ta Tsakiya ne, ya ce ba abin mamaki ba ne idan sabon rikici ya sake barkewa.
Akwai alamun ma tun farko cewa an riƙa nuna shakku cewa idan aka fara yin kashi na farko na sasantawan, kila na biyun da na ukun kila ma ba za a kai haka ba. So yanzu kuma cikin ikon Allah da aka yi na kashi na farko, sai muka lura cewa shugaba Benjamin Netanyahu kudurorinsa da ya ce zai yi a Gaza bai samu nasara kan waɗannan kudurorinsa ba. Na farko shine cewa dole a kawo ƙarshen Hamas, na biyu dole a sako mutanensa da ƙarfi, wanda ya kasa yi da ƙarfin sai dai da sasantawa. Kuma dole a kawo ƙarshen Hamas. Kuma mun ga abin da ya faru bayan ma da aka fara santa sasantawa cewa har yanzu Hamas ita take riƙe da Gaza.
Wannan na nuni da cewa akwai yiwuwar rikici ya sake barkewa a wannan yanki kenan, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da farko.
Akwai alamu zai rikicin nan zai ci gaba, za a ci gaba da wannan rikicin. Abin da ya sa muka ce mun ga tankoki yanzu sun zo ta wajen bodan da sun janye amma sun dawo nan kusa da bodan Gaza daga nan Isra'ila.
Dr. Hakim Garba Funtuwa kenan. Akalla ƙananan yara shida ne suka rasa rayukansu sanadiyar tsananin sanyin da ake fama da shi a yankin Gaza. Wata majiya ta kiwon lafiya ta ce yara biyar daga cikinsu sun mutu ne a wani asibiti da ke Remal, yayin da cikon na shidan ya rasu a yankin Khan Yunus. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da Amurka ta gabatar kan rikicin Rasha da Ukraine, wanda ya nemi a kawo ƙarshen yaƙin da ya ɗauki tsawon shekaru 3 ana gwabzawa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan kudirin dai na nuni da yadda Trump ke ci gaba da fifita manufofin Amurka game da batun yaƙin Ukraine da kuma nanata matsayarsa na sasantawa da Rasha, saɓanin gwamnatin baya da ta jagoranci shirin tallafawa Ukraine. Jakadar Rasha na majalisar Vasily Nebenzia ya amince da abin da ya kira sauyi mai cike da ma'ana da tarihi, wato matsayin Amurka kan rikicin na samar da zaman lafiya. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniyar mai mambobi 15 ya kasance cikin rudani a lokacin da ake tsaka da yaƙin, sai dai ba zai iya ɗaukar wani mataki ba saboda Rasha ta hau kujerar naƙi. To sai dai matakin da Trump ya ɗauka na shiga tsakani ya sanya Ukraine da ƙawayenta na Turai shakku, inda suke fargabar cewa za a iya ware su a duk lokacin da aka zo batun tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin.
Tun da farko dai babban taron ya zartas da ƙudurori biyu, wato ɗaya da Ukraine da ƙasashen Turai suka gabatar wanda ya samu goyon baya sosai. Ƙudurin na Amurka da aka yi wa kwaskwarima ya samu ƙuri'u 93, yayin da ƙasashe 73 suka ƙaurace wa kaɗa ƙuri'a, sai ƙasashe takwas da suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa.